To malam, in ka duba hatta tun da ka ambaci hatta kukan ku malamai, za mu ce kuna daga cikin mutanen da gaya kun san dai ƙarya haramun ce, kuma alala anatullahi alal kazibi, Allah ya la'anci, la'ana ta tabbata zuwa ga maƙaryata.
Ƙwarai da gaske.
Abun ban mamaki sai ka ga ku kanku sai ku hau saman, in kuka samu dama a wuraren wa'azinku sai ku faɗi abu kuma kun san ba gaskiya ba ce. Me yasa ba ku jin tsoron Allah akan irin haka? Tunda abubuwa sun faffaru yanzu kwanan nan da yawa din, za ga mutum ya faɗi magana sai ce ya dawo ya ja magana yana tuba. Me yasa tun farko mutum bai tunani da ƙwaƙwalwar shi? Ka su ji gwamnatin Kano ta ce za a gwada ƙwaƙwalwar ku malamai kuna ta ƙalubalanta cewar a to in ba haka ba ya za ka zo kana masanin addini, kai kake da Qur'ani, kai kake da sunna ta Annabi da koyi da magabata, kuma a ce a jika jin maganganu wanda ba na gaskiya daga gare ka ba?
To idan za a yi wa ɓangaren malinta adalci, shi wannan abin da ka faɗa ɗin shi kaɗan ne a cikin abubuwan da malamai suke faɗa. Bi ma'ana shi ne aƙalliya. Amma girmansa da darajar da kuma ɓarnarsa tana nema ta ci galaba akan gaskiyar da ma mutum yake faɗa ga baki ɗayanta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce mumini zai iya yin zina, yace zai iya yi. Mumini zai iya caca, manzo Allah ce zai iya yi. Duk laifin da aka ambata manzo Allah zai faɗa, aka ce mumini zai ƙarya, manzo Allah ce mumini ba zai ƙarya ba.
Allahu akbar. Na'am.
Ina fatan ka fahimce ni. To saboda haka psychologically akwai wani abu da yake tasowa mutane idan mutum ya je kan mimbari zai yi wa mutane wa'azi ko zai karantar da mutane. Tasdiqul akhbar, gaskata labaru kafin faɗan su a cikin jama'a yana da muhimmanci. Kuma kullum ka ji labari ka faɗa ma shi ma laifi ne a shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum sabo a ce duk abin da wani ya gaya maka sai ka faɗa. Wannan fa magana muke gaskiyar kenan. Ka tabbata abin da wani ya gaya maka gaskiya ne, kullum ya gaya maka shi kuma sai ka faɗa. Manzo Allah ya ce wannan ma ya ishi ka sabo. To amma ita ƙarya a kullum tana sa mutum ya ji kunya. Zaka hau membari, idan dai mutane ba za su ci gaba da tantance maganganun da suke faɗa akan mumbari ba, to ina tabbata maka akwai ranan da sai an kai ga level ɗin da wato ainihin za a ɗauki mummunan mataki akan mutane masu magana waɗanda suke ba daidai ba akan mumbari.
Kwanan nan yanzu in ka duba da yake ai na ce maka yau shiga ta duk wanda ya gani zai ce Kanu ba zan fara Kanuri ne wannan shi.
Na'am, na'am.
Ba zan fara Kanuri ne shigar da aka yi hular da nasa dama yau na ce kyauta ce ga 'yan mutanen Maiduguri, Yobe, la'akari da wanda nake zaune shi mutumin jihar Yobe State ne. Mal abin da muke magana akai shine yanzu za ka kwanan nan akwai raddi da wani dan mutumin Maiduguri ya maida wa ɗaya daga cikin malamai da ake da su a ƙasa Najeriya, inda shi wancan malami ya ambaci cewar wani attajiri da ake da shi a Najeriya cewa bai gina a nuna mai masallaci da ya gina kaza. Sai ga su mutanen Maiduguri sun ce su ya gina musu dubban gidaje, ga irin ciyarwar da yake musu, kuma su buƙatuwar da su suke nema su ne a ba su wurin zama, a ba su abinci, samuwan wannan ba su buƙatuwa da maganar masallaci, ka gane? To da ƙarshe za ka ga sai da shi kasa malamin ya dawo ya jaye maganganu. To wani lokaci kilan ko a ce ku malaman kun nemi ku ga irin waɗannan mutane ne ku samu kuɗi su ba ku, sun ƙi ba ku kuɗi, ba su yarda da irin wannan ba, sai ku daga ba ku musu sharri ko ku faɗi wata magana wadda take da alaƙa da cutarwa zuwa gare su. Me kake so?
Wannan yanzu kaman zato ne za a yi idan za a yi wa abin natija.
A abin da ake zato malam abin da yasa na ce maka ba Shi bayanin sa ya ka ji malam.
Ina zuwa, ina zuwa, a'a, ina zuwa. Abin da yasa na ce ma zato, a'a, kai natija yanzu ni ban da kai magana natija muke yi.
Shi malamin abin da yasa zato, abin da yasa na ce ba zato bane.
Natija muke magana fa. Yanzu kai natij abin da kace idan a'a
In ka ce zato, gashi shi maganan malami da na san zaka faɗi haka sai in ce su yi playing mana magana shi malamin aji inda ya ambaci sunan mamora ce.
To ai abin da kai yanzu ba kai baka tsaya fa ka saurare ni ba.
shi kuma mutumin Maiduguri Oho, to ai kace zato ne.
Natijar A'a, natijar maganar da ka faɗa.
Yawwa.
Tsammanin cewa ko ya nemi kuɗi ko ya nemi ya gansu ne don a bada kuɗi. Nace shi wannan natijar daga wannan abin shi zato ne. Amma asalin maganar shi wanda ya faɗi maganar ma shine ai malamin mu ne Sheikh Giro Argungu. Kowa ya sani cewa ya faɗi wannan maganar, kuma a lokacin da ya faɗa da yawa daga cikin ɗalibai iri na mun gaya masa kuskurensa. Saboda ba yadda za a yi ya zama kawai a ambaci mashahurin mai kuɗi a Afirka. Cikin baiwar da Allah ya yi, wannan mai kuɗin Allah bai saka ya zama daga wani addini bai sa shi musulmi ne. Idan ma ana so in ma baya wannan aikin ne, ba da wannan usulubin ya kamata a tunkare shi ba.
Misali a ce ma kwata-kwata shi baya aikin addini, baya aikin masallaci, baya komai. Kuma shi kamar Malam Shagiro ba shi ba ne wanda yake tsaye akan al'amuran wannan mai kuɗin dangane da abin da ya shafi harkokin addini. Balle a ce duk inda za a je a yi wani masallaci a duniya sai an gaya masa inda aka yi shi. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda haka kuma gina masallaci ba dole sai ka gina a Najeriya ka gina masallaci ba. Ba dole sai ka gina a cikin birni ka gina masallaci ba, dole sai ka gina wa ƙungiyar Izala ne ka gina masallaci ba. Ko ina ka gina masallaci, masallaci a masallaci yake. Akwai waɗanda za su zo kai har ma yanzu misali maganar da ya faɗa, ni a lokacin da aka faɗe ta, a lokacin ne ma nake ji a zuciya na cewa wanda aka ambace shi ɗin nan yana wannan aikin kuma wanda Allah yake karɓa. Saboda duk mutumin da aka ce yana yin abu mutane ba su sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai magana akan sadaka fa. Sadakar da damanka za ta bayar hannunka hagunka ma bai sani ba.
Bata sani.
To wace sadaka ce wanda ake so kullum idan ka yi ta sai ka je ka faɗa sannan a san wannan masallacin wane ne ya gina, a rubuta wannan masallacin wane ne, wannan masallacin wane ne, sannan za ta karɓi agun Allah. To saboda haka dangane da ayyukan mutane, kar mutane su shiga hurumin wannan aikin cewa wai bai gina masallaci ba, bai gina kaza ba. Su wa'ancan mutanen Borno sun faɗi iya abin da suka sani ne ma a kansa. Wala Allah ma ayyukan da ya na alheri sun fi wannan din yawa. Kawai mu abin da muke cewa shi ya zage dantse ya ƙara, kar irin waɗannan maganganun su sa kuma shi ma ya ji cewa to ma kana ta yi ma ba a godiya. A'a, shi ya dawo ya ci gaba da ayyukansa. Wannan magana ta kai kusan shekara 4 ko 5 haka a baya, ban sani ba dai yanzu ne aka sake ta da ita ta dawo kan social media ake ta yin ta. Amma magana ta gaskiya, usulubi na nasiha, usulubi na ban haƙuri, usulubi na ɗaura mutumin da bai gane kan abu ba ka ɗaura shi akan gaskiya, babu usulubi na cewa a je a duba a gani bai gina masallaci ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. In an je an nemi ganinsa ba a samu ganinsa ba, wannan personal abu ne. Ba dole ba ne ya zama da su kadai zai yi aikin addini, zai iya yi da wasu mutane daban waɗanda ba su ba. Kuma ba dole ba ne a gaya musu. Tunda kai yanzu idan ka tafi da proposal ɗinka aka ce wannan mutumin ya ɗauki miliyan 100 ya baka ya ce ka je ka gina masallaci, to zuwa za ka yi kana ta yawo da mutane kana cewa wani ya bani miliyan 100? Ai ba dole sai ka je ka faɗa ba. Kuma ba in ka gama sai ka rubuta a jikin masallacin cewa wane ne ya gina shi ba.